السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikonsa ya sake ba mu daman haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi 25 ga watan Jumadal Ula na hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan Nuwamba 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a cikin karatun wannan littafi na siran annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ar-Rahiqul Maktum. Wannan shine darasi na 68, kuma muna shafi na 137, 137. Mun fara karantawa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗaɗa da'awarsa a wajen Makka tun zuwansa Ta'if, da kuma dama da ya samu na lokutan aikin haji da ake yi tun wannan lokacin na tattaunawa da mutane waɗanda suke zuwa daga wajen Makka baƙi, da kuma tallata musu da'awar musulunci. Mun fara karantawa dangane da wasu waɗanda suka yi imani daga wajen Makka waɗanda yake ba 'yan Makka ba. Mun karanta Suwaid bin Samit da Iyas bin Mu'adh da kuma Abu Dharr al-Ghifari, shine na uku. Mun je sanadiyar musuluntarsa da kuma bayan musuluntarsa ya ce zai je ya bayyana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya je. Ya je a Ka'aba, kafiran nan na Quraysha suna zaune a wurin, ya gaya musu cewa shi ya yi imani, ya ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka yi mai duka matsananci, sai wannan Abbas ya ƙwace shi. Washe gari ma ya sake komawa ya wannan, suka sake mai irin wannan dukan. Abbas, Allah maɗaukin sarki ya da shi, ya sake kwatan shi, ya tsoratar da su cewa fa Abu Zar al-Ghifari fa garin su fa yana kan hanyar da suke zuwa fatauci, saboda haka nan su ji tsoron wannan kabilan, za su iya tsare su, su abin nan su ɗauki fansa. To manya daga cikin mutanen da suka musulunta a sanadiyar wannan da'awa a wajen Makka akwai Tufail bin Amr Dausi, shine na huɗu, wanda nan wurin za mu tashi a shafi na 137. Tufail bin Amr Dausi, an ga wurin ko? Na'am. Kana rajulan sharifan sha'iran labiba. Shi Tufail bin Amr Dausi ya kasance mutum ne wanda yake maɗaukaki, wato mutum ne wanda yake mai matsayi, sha'iran kuma mawaƙi, wato yana da fasaha. Muna ta bayyana cewa a lokacin nan duk wanda yake da fasaha na yin waƙe a lokacin a Larabawa, to yana da matsayi mai girma, kuma labiban mutum ne mai hankali, mai kaifin, mai ƙwaƙwalwa. Raisa ƙabilat Dausin, kuma shugaba ne, jagora ne na ƙabilar Daus. Daus su ne ƙabilan su Abu Huraira radiyallahu an, wanda kuma a hannunsa ne su Abu Huraira ya musulunta. Kun ga irin yadda Allah ke kawo alkhairi ta hannun na farko, hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta a hannun manzon sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya je ya musuluntar da mutanensa. Wanda dai Abu Huraira ya musulunta a wurin hannunsa, kaga ai ya zama ya samu riba. Ku duba cikin mutanen sahabai waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisai, akwai mutum bakwai waɗanda ake Ambatar da ba wanda ya kai su ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaba gaban su shine wa Abu Huraira radiyallahu anhu. To dan kabilar Daus ne. Wa kanat liqabilatihi imaratun aw shibhu imara, kuma wato kabilansa tana da matsayi na jagoranci fi ba'd nawahi al-Yaman, a wasu ɓangarori na ƙasar Yaman. Saboda haka kuma a cikin kabilan kuma shi Tufail babba ne a cikin jagora ne. Qadima Makkata fi am 11 min an-nubuwa, ya zo Makka a shekara ta 11 na annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga zuwan shi Makka kuwa istaqbalahu ahluha qabla wusulihi ilaiha, tun daga bayan gari kafin ya shigo, tun daga nan wurin aka tarbe shi kafin ma ya shigo garin Makka, saboda a yi mashi huɗuba, yawa a gaya mashi miyagun abubuwa dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda haka nan kada ya sake ma ya saurare shi. To haka aka yi da abun nan Tufail bin Amr Dausi. Wa badalu lahu ajalla tahiyatin wa akrama takdirin, kuma suka yi mashi wato tarba ta girmamawa da gaisuwa ta ban girma. Sun karɓe shi karɓa hannu biyu, sun girmama Tufail, su Qurayshawa kenan. Wa qalu lahu, sannan suka ce masa, ya Tufail, innaka qadimta biladana, suka ce ya kai Tufail, to gashi dai ka zo wannan gari namu ko kuma wannan ƙasa tamu. Wa hadha ar-rajul alladhi baina azhurina qad a'dala bina, cewa wannan mutumin, Allah mana gafara, manzo sallallahu alaihi wasallam a wurin mu yafi ƙarfi mu ce mashi wannan mutumin, amma karatu ne kawai. Yawwa, su sun faɗa ne da me, da ƙasƙantarwa. Dan ko yanzu ka ce ma wani kawai wannan mutumin, ka san sunan shi, ka san abun nan ɗin shi, ka ce wannan mutumin, ai baka girmama shi ba ko? To yanayin karatu ne. Suka ce wa hadha ar-rajul alladhi baina adhhurina qad a'dala bina, ce mutumin nan fa da ke cikin mu yana gashi nan a cikin mu, to qad a'dala bina, ya zama mana, kace ya zama mana ƙarfen kafa. In aka ce a'dal, ko kuma in aka ce da'un udal, in aka ce cuta ko wani mutum yana fama da wani jinya wanda aka sifata ta cewa udal, to cuta ce wacce yake ba ta da magani. Saboda haka suka sifata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce mutumin nan ya zama mana ƙarfen kafa, ko kuma ka ce kadangaren bakin tulu, kamar yadda Hausawa ke cewa. Ka san duk abin da aka ce ya zama kadangaren bakin tulu, to ya zama an gaza da yanda za a yi da shi. An biyo nan abun ya gagara, an biyo in ba ce kuma ƙarfen kafa abu ne wanda yake ya gagara, an buga ta ko ina dai abun ba a samu mafita ba. Yawwa, wata kalman kenan, akalaka kai. Wa qad farraqa jama'atana, ce daga cikin abubuwan da ya raba kawunan, ya raba mana jama'a. Wa shattata amrana, ya wawwatsa mana, ya ruguza mana al'amari. Muna haɗe, muna tsare, muna wane ne, ya zo ya faɗa, ya raba kanmu, ya ruguza mana al'amura. Wa innama qawluhu kasihir, kuma sa'an nan magana shi yadda ka san sihiri, in dai zai yi magana ka saurara, to ya gama da kai, kamar ya maka sihiri kawai zaka bi shi raƙumi da akala. Daga cikin abubuwan da ya mana na laifi, yufarriqu bainar rajuli wa abi, yana raba tsakanin mutum da ɗansa, sai ya zo ya raba kansu, ɗa ya karɓi musulunci sa'an sai ya babansa bara'a. Wa bainar rajuli wa akhi, tsakanin mutum da ɗan uwansa, cikin abubuwan da ya mana duk ya rarraba mu. Wa bainar rajuli wa zawjihi, tsakanin mutum da matansa ko iyalinsa, duk ya rarraba kawunan mutane. Wa inna nakhsha alayka wa ala qaumika, to muna jiye maka tsoron kada ya shafe ka da kai da mutanenka, irin wannan abun da ya mana kada ya zama cewa wannan abun ya kawo hakan. Wa Wa inna nakhsha alayka wa ala qaumika ma qad dakhala alaina. Muna jiye maka tsoro kuma muna jiye ma mutanenka tsoron irin wannan abin da ya same mu kada ya zo ya same ku. Shi ya sanya muke maka gargaɗi tun kafin ya zama cewa har ka ji zancen shi, har ya zama cewa ya sihirce ka ka abin nan ka bi shi. To muna ji maka wannan tsoron. Saboda haka ga shawara. Fala tukallimhu wala tasma'anna minhu shay'a. Kar ka kuskura ka saurare shi. Kar ka yi mashi magana, kuma sa'an nan saurare ma kar ka yadda ka ji maganar shi. To wannan shine wasiyan da suka yi ma Tufail bin Amr Dausi tun kafin fa ya shigo Makka, balle ma a ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle har ya samu ya ji wani abu a nesa nesa. Ya qulu Tufail, to gashi bayan da aka yi ma Tufail wannan huduba ya ce fa wallahi ma zalu bi hatta ajma'tu alla asma'a minhu shay'a. Wallahi ya ce suka dage dai, suka nace, suka nace, suna ta gaigaya min kaza, su gaya min wannan, su gaya min wannan, har dai na ɗauki matakin cewa ba zan saurare shi ba, ko kaɗan ba zan saurare shi, fau fau, ba abin da zan saurara daga bakinsa. Wala ukallimu, sannan na yi alƙawarin cewa ba zan yi magana da shi ba kwata-kwata. Hatta hashautu udhni hina gadautu ila almasjidi kursufa, dan ma kada in ji maganan sa sai na ɗauki mataki. Yace sai na samu auduga na toshe kunnuwa na, kursufa kenan. Yawwa, kaga in dai ba mai ciwon kunne ba dai ga wanda ya sa magani ai ba a toshe kunne. To kawai dan dai kar ya ji wata kalma ta tsinke ta shiga bakin su kunnensa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki matakin doda kunnensa da auduga. Farakan min an yablughani shay'un min qawlihi, na yi haka ne saboda tsoron kar wani abu, kar wata kalma daga bakinsa ta shiga cikin kunne na. Qala Tufail, Allah ya da shi, ya ci gaba da cewa fagadautu ila almasjidi, shikenan kawai sai na waye gari na tafi masallaci, ma'ana ya tafi Ka'aba. To sai yaya? Fa idza huwa qa'imun yusalli inda al-Ka'aba, sai kawai yake cibis da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya gan shi kawai gashi na a Ka'aba yana sallah. Kaga an fara mataki na farko kenan. Fa qumtu qariban minhu, to ga wani abu an ƙara, ya ce sai na tsaya kusa da shi. To kai da aka yi huɗu ba, an yi mai huɗu ba cewa kare ya saurare shi, kare ya kusance shi, kare ya da. Kaga magana ɗinsu na farko shine ganin sa ma da yayi tukunna. Magana ɗinsu na biyu ya gan shi kuma yana sallah, yana wata ibada wacce ke tsararriya mai kyau. Sa'an na magana ɗinsu na uku sai ya tsaya kusa da shi. To fa aba Allahu illa an yusmi'ani ba'da qawlihi, ya ce da Allah madaukakin sarki bai yadda ba har sai da Allah ya jiyar da ni wani abu daga cikin maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Magana ɗinsu da nawa kenan? Na huɗu. Fa sami'tu kalaman hasanan, sai ce sai na ji wani zance, wata magana, kyakkyawan magana daga bakinsa. Fa qultu fi nafsi, Tufail ya ce ah, sai na ce ma kaina, mutum yana magana da kanshi kawai, mutum yana ce ah, sai na ce ma kaina wa thakla ummi, mutum ya ce misali ko kaicona, ko kuma ya ce na yi asara, eh wallahi inni rajulun labibun sha'ir. Ce ni fa ba fa mutum ne wani ordinary, wani je kana yi ka ba, ba wani mutum ne wanda yake gama garin mutum ba, ni fa mutum ne mai kaifin basira kuma mawaƙi ne. Kaga yana da fasaha, ba irin gama garin mutane ba ne wanda yake ba sa iya rarrabewa, ba sa iya ganewa. Kaga duk wanda yake iya zaunawa ya tsara baituka na waƙa, kasan cewa yana da basira, yana da kaifin hankali, kuma zai iya zubi da waƙa ya sanya kowane abin nan baiti na waƙa yana karewa da harafi iri ɗaya, ya baitutuka masu yawa.
To wannan yana da fasahan idan ya ji wani abu, wani zance wanda bai kai nasa ba, ya san cewa wannan kawai wani shirme ne. Kuma daga jin abin da yake ya fi ƙarfin nashi fasahan ya sani, saboda yana da wani foundation na ilimi. To shi ne ce, ah, to ya zan tsaya kawai shi kenan mutane kawai su cusa min ra'ayi babu dalili. Ni fa mutum ne wanda yake mai fasaha, mutum ne mai hazaƙa, mai tunani, kuma mai waƙe. Ma yakhfa alayya alhasanu min alqabih, ce babu wani abu mai kyau wanda zai ɓoye man daga mummuna. In abun nan ba mai kyau ba ne, ina jin shi zan san cewa ba mai kyau ba ne. In ko mai kyau ne, daga ji zan gane cewa wannan abun yana da kyau. To kaji wani magana ɗisin ce, fa ma yamna'uni an asma'a min hadha ar-rajul ma yaqul. Ce, ah, to me zai hana ko me zai hana ni in saurari ma me abin da me yake faɗa? Eh, tunda ina da wannan foundation din, ga fasaha ina da shi, ga wane ne, kawai shikenan sai a cusa min ra'ayi in zai in gina hukunci akan abin da yake ba tabbatacce ba, ko kuma abin da yake ba na hankali ba, ko kuma ba na ilimi ba. Me zai hana in saurare shi? Fa in kana hasanan qabiltuhu, in na ji magana nan tashi, zancen nan nasu mai kyau ne, qabiltuhu, in karɓa. Wa in kana qabihan taraktuhu, in kuma ba mai kyau ba ne ba, kawai in bar shi da kayan shi. Fa makathtu hatta sarafa ila baitihi fattaba'tuhu, ya ce sai na zauna kawai na jira har sai da ya gama abin da yake, ya kama hanya zuwa gidan shi. Manzo sallallahu alaihi ya kama hanya zuwa gida, sai fattaba'tu, ya ce sai na bi shi. Wani magana ɗin sun kenan ya kama shi. Hatta idza dakhala baitahu dakhaltu alaihi, yana shiga gidan shi, ni ma na bi shi na shiga gidansa tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Fa aradtu alaihi qissata maqdami, na bashi labarin kissar shigowa ta Makka da tarbar da aka yi man, da abubuwan da aka gaya min dangane da shi, da kuma wasiyar da aka yi min na cewa kar in kuskure in saurare shi, wa taqwifan nasa iyaya, da tsoratar da ni da aka yi na cewa kar in saurare shi, wa saddal udhuni bil kursufi, da kuma doda kunnuwa na da ne da wannan da auduga, duk na kwashe na gaya masa. Thumma sima'a ba'da kalami, amma duk da haka nan kuma na gaya mai cewa duk da na toshe kunnan kuma na ji wanda daga cikin bayanansa. Wa qultu lahu, to shikenan bayan ya gama mashi wannan tilawan abubuwan da suka faru, sai Tufail ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama, i'rad alayya amraka, ya ce ba ni bayanin al'amarinka, yi man bayanin musulunci. Fa arada alayya al-islam, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mani bayanin musulunci. Wa tala alayya al-qur'ana, sa'an nan ya karanta mani mai, ya karanta mani alqur'ani. Eh, kaga alqur'ani duk yadda mai fasaha ya kai sai ya ji cewa ya gajiyar da shi. Ko da suke cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawaki ne kuma alqur'ani waƙa ne, ai kaga Allah ya kareta su, ya ce ma huwa bi qawli sha'ir, ko ba zance ne na mawaki ba, ya wuce wannan, ba zai yi kace alqur'ani waƙa ba ne ba. To tunda shi Tufail gwani ne akan waƙe, ya san zubi da tsari na waƙe, to daga jin ɗanɗano da ƙarfin lafazi da ratsa jiki na alƙur'ani ya san cewa wannan abun ba magana waƙa ba ne ba. Watala alayya alƙur'an fa wallahi ma sami'tu qawlan qattu ahsana minhu, ya ce wallahi ban taba jin wani zance mai daɗi mai kyawun shi ba. Kaga me? Saboda yana da foundation na fasaha na ilimi. Saboda haka ya san cewa duk irin abin da yake ji wanda ake gadara da shi na waƙe da wane da sauran shi da sauransu, ya ce bai taɓa jin wata magana wacce ta kai kyawun da daɗin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa ba. Wala amran a'dala minhu, ya ce kuma ban taɓa jin wani abu wanda yake ya kai shi daidaituwa da adalci cikin bayani da tsari ba, ban taba ji ba.
Ce saboda ka fa aslamtu wa shahidtu shahadatul haqqi, ce kawai take na musulunta na yi kalmar shahada, shaida ta gaskiya. Wa qultu lahu, sa'an nan bayan da ya musulunta sai na ce manzo sallallahu alaihi wasallama inni muta'un fi qaumi, ya ce ni ina da matsayi a wajen mutane na, ana man biyayya. Wa raji'un ilaihim, sannan zan koma garinmu a gida. Wa da'ihim ila al-islam, na zama wakili, zan je in dinga yin da'awa ina kiransu zuwa ga musulunci. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙarin bunƙasawa, ba sai ya je garin su Tufail ba, ya riga ya samu wakili wanda zai je mashi aiki ya yaɗa musulunci tun kafin ma wannan, ba sai ya je ba. Kaga musulunci ya ƙara me, ya ƙara samun faɗi da yalwan wurare waɗanda yake za a karɓe shi. Ya ce fadu'ullaha an yaj'ala li ayatan, ya ce to kai man addu'a, ka roƙa man Allah maɗaukin sarki ya sanya mani wata aya, wata alama wadda za ta sa mutane su gane gaskiyar abin da zan kiraye su zuwa gare shi. Fada'a, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, so Allah ya sanya mashi ayan da za ta sanya mutane idan sun gani za su san cewa wannan abun ba wasa ba ne, ba rudi ba ne, ba yaudara ba ne, ba ƙarya ne ya zo da ita ba, ta yadda yake za su yarda da shi kuma su karɓi musulunci. Wa kanat ayatuhu annahu lamma dana min qaumihi ja'ala Allahu nuran fi wajhihi mithla al-misbah. Sai zama cewa ayar da Allah madaukin sarki ya baiwa Tufail shine lokacin da ya kusa kai garin nasu wurin mutanen nasa, sai Allah madaukin sarki ya sanya mashi wani haske, kai ka ce fitila a fuskansa, fuskansa kawai sai walwali take yi, sai haske take, wanda yake babu wani mutum da yake da irin wani. Kuma sun san cewa wannan hasken ba wai na wani wasa ba ne ba, ko kuma liƙa hasken ya abun nan a fuskansa ba. Faqala Allahumma fi ghairi wajhi, sai roki Allah ya ce ya Allah ka canza wannan hasken a ɗauke shi daga fuskata. Akhsha an yaqulu hadhihi muslatun, saboda ina jin tsoron kada su ce hadhihi muslatun, wannan kuma abin da ake cewa musla ko a idan dictionary ka duba sai ce ai wannan wata azaba ce wadda yake abin da ake cewa musla shine abin nan azaba ko wani cuta wadda take kama gabbai tana lalata mutum a gabbai. Ko kuma su ce a to ai gashi nan fa saboda barin addinin iyaye da kakanni gashi nan ma wannan wani kuturta ko wani abun da ya kama shi. To ya ce yana jin tsoron kar kuma su ki karɓa su ce wannan abun ƙila sakamakon ma barin bautar gumaka shi ya sanya ma wannan abun ya kama shi. Fatahawwala nuru ila sautihi, saboda haka nan sai hasken ya cire, sai aka ɗauki hasken ala sautihi zuwa ga wannan ɗinsa, wannan bulala kamar ka ce ko walking stick ko wani abu dai wanda yake riƙe da shi. Saboda haka idan ya ɗaga ya walwala za ka ga cewa haske na ta bayyana. Fada'a abahu wa zawjatahu ila al-islam fa aslama, sai ya fara ya kira mahaifinsa ya kira matansa akan su musulunta, fa aslama, su biyun gaba ki ɗaya suka musulunta. Kun ga an samu nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wakili cikin kabilar Daus. Wa abta'a alaihi qaumuhu fil Islami, amma mutanansa suka yi jinkiri, suka yi jinkirin musulunta, ma'ana suka daɗe yana ta kira yana ta kira suka ki musulunta. Walakin lam yazal bihim hatta hajara ba'da al-khandaq, wato amma bai gushe ba, ya ci gaba dai yana ta bugawa, yana ta wa'azi, yana ta kira, yana ta kira dai hatta hajara, har lokacin da hajara ya yi hijira ba'da al-khandaq, ma'ana kenan ina ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira bayan yaƙin Khandaq. Na'am.
Lam yazal bihim hatta hajara ba'da al-khandaq wa ma'ahu. Lokacin da ya tafi Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tafi da 70 aw 80 baita, wa ma'ahu 70 aw 80 baitan min qaumihi. Mutanen da suka musulunta gidaje ɗai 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 ɗai, gida 70 ko 80 na daga jama'ansa. Ko za ka ga ba irin gidaje ne wanda yake gida mutum ɗaya da mata ɗaya, mutum ɗaya, gidaje masu mutane da dama. Kun ga ya samu babbar nasara, musulunci ya kafu a cikin mutanensa, wannan ƙabila ta Daus. Wa qad abla fil Islami bala'an hasana wa qutila shahidan yawmal yamama. To kuma daga cikin labarinsa shine cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da shahada ranar yaƙin Yamama na Musailama al-Kazzab, wanda ya da'awa annabta. Aka yi yaƙi wanda yake yaƙi ne wanda yake an abin nan, mutane sun yi musabai sun yi shahada, sa'an nan mutanen Musailama ɗin da yawa kuma sun abin nan sun mutu, an kashe su. To wannan nan mai littafin ya tsaya dangane da labarin Tufail bin Amr Dausi a cikin ɗaya daga cikin mutanen da suka musulunta waɗanda yake ba cikin mutane mazauna Makka ba. Sai na biyar, Dimadul Azdi. Shi kuma kana min Azdi Shanu'a min al-Yaman. Shi ma yana daga cikin wata kabila Azdi Shanu'a, daga shi ma daga Yaman yake. Wa kana yarqi min hadha ar-rihi, kuma shi ma yana da nashi fasaha, yana da nashi sana'an da kuma irin kwashe-kwashe nasu. Shi mai ruqiya ne na aljanu, zaka ce kaman boka dai za a ce shi boka ne. Kadima makkata fasami'a sufaha aha yaquluna. Shi ma sai ya zo Makka, yana zuwa Makka sai ya ji wawayen gari suna cewa inna Muhammadan majnunun wal iyadu billah. Suna jingina hauka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma sahibukum bi majnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Waɗannan duka waɗannan zantukan nasu da lafazi na Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata su. Kuma ko mutum bai karanta Alƙur'ani ba, baya kallon manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ji maganar shi ya ce mahaukaci ne. Ai an san soki burutsu irin na mahaukata da kwashe-kwashe. Eh? To shikenan yana zuwa Makka sai ji cewa an ce ai manzo sallallahu alaihi wasallam baya da hankali. To haka tunda shi yana da ilimi kuma yana da magani, yana mutane bokanci suna warkaya irin nashi haukan. Faqala, sai ya ce law anni ataitu hadha ar-rajul la'alla Allah yashfihu ala yadai. Yace ina fatan ya je ya haɗu da wannan mutumin, wal iyadu billah, zai yiwu Allah ya bashi lafiya, aljanun da suka taba shi ya samu lafiya ta hannunsa shi Dimad. Abin da ya faɗa kenan. Allahu akbar. Falaqiyahu, shikenan ya tafi, ga Dakta ya zo, ko an je wurin mara lafiya a mai magani. Faqala ya Muhammad inni arqa min hadha ar-rih. Yace ya Muhammad, ni fa ina maganin aljanu da tabin hankali. Fa hallaka, to ko za a jaraba maka? Eh, ko za ka amince a jaraba ma? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Mahaukaci zai iya wannan magana? Ko mai hankali ba sai da aka koya mana ba mu ma. Eh? Ba mu ba ma waɗannan ƴan kuci ba mu sahabbai ba sai da aka koya musu ba. Eh, Larabawa masu hankali masu menene. To mahaukaci shine zai zuba waɗannan manya-manyan maganganu masu tsari. Eh? To ina ga daga nan boka zai gane kuskuren shi. Faƙala Sai ya ce, a'id alayya kalimatuka haula, sake maimaita min inji waɗannan kalmomin naka. Ya ji abin da ya fasa mai zuciya, ya ragargaza masa jini da tsoka, ya ji abin da yake ba na wasa ba. Yace sake maimaita min in ji bana. Fa'adahunna alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalatha marat. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita masa har sau uku. Yana ji mai maganin aljanu. Faqala laqad sami'tu qawla al-kahanati wa qawla as-saharati wa qawla ash-shu'ara fama sami'tu mithla kalimatika haula. Allahu akbar. Yace na saurari, na san maganganu da soki burutsu na bokaye. Kusan in Bahaushe ya ce soki burutsu ko? Maganganu kawai waɗanda yake ba su da kai, ba su da gindi, kawai shirme ana suitai. Ya ce ya ji irin maganganu da soke-soke irin na bokaye, wa ƙaular sahara, da kuma maganganu irin na masu sihiri, wa ƙaular shu'ara, da kuma maganganu na masu waƙe da mawaƙa. Ya ce fa ma sami'tu mithla kalmatika za ce ban taɓa jin irin waɗannan kalmomin naka ba a wurinsu. Saboda haka laqad balagna qamusal bahri, ya ce wato yana nufin cewa wannan maganganu sun shiga mashi cikin zuciyarsa. Hati ya daka ubayi aka alal islam, ya ce mi koma hannunka in maka mubaya'a musulunci, na shiga musulunci mu. Fa baya'ahu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa, manzo sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ya karɓi musulunci. To kun ga wanda ya je magani, sai Allah ya mashi magani, sai Allah ya bashi magani. Ashe shine dai bai da lafiyan kenan. Allahu akbar. Wani abu sai Allah sai manzon sa sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan kenan ɗaiɗaiku. Ƙari akan wannan, sittu na samatin tayyibatin min ahli Yathriba. To sannan sai ga wasu rayuka, wasu mutane su kuma ringis guda shida daga mutanen Yathriba, ma'ana mutanen Madina. To wannan kuma sai ya zama mai wato shine tubalin samun nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da samun wakilai a Madina tun kafin ya zo, da aka yi bai'a ta Aqaba ya samu, suka samu ƙari, suka zo suka je aka fara wa'azi, aka samu Mus'ab bin Umair a matsayin jakada, ambassador na manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina. Ya zama cewa kafin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina babu gidan da ba musulmi. Kun ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake yin abunsa. Zuwa fa suka yi Makka, suke zuwa binnan wannan aikin hajjin da suke na lokacin jahiliya. To yanzu bayan waɗannan ɗaiɗaiku waɗanda suka musulunta, yanzu kuma ga mutane guda shida daga mutanen Madina. Wa fi mawsimil hajji sana 11 min an-nubuwa, a shekaran hajji ta lokacin aikin hajji na shekara ta 11 na annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daida shekara ta 620 a cikin watan June, wajadat ad-da'watu al-islamiyyatu bazuran salihatan. Yace da'awar musulunci ta samu wani tsiro, abin da ake cewa budur wato seed, abin da zaka shuka ya fito. Kaga in ka shuka hatsi alal misali, idan ya fito ƙwaya ɗaya ce, me take yi? Tana haifar da me ƙwayo da yawa. To musulunci ya samu wani taimako da wani ƙarin nasara. Sar'ana ma tahawwalat ila shajaratin ya basiqat. Wannan tsiro da da'awar musulunci ta samu nasarar samu, da sauri da sauri ya zo ya zama cewa wata itaciya doguwa wacce yake mai amfani. Ittaqal muslimuna fi dhilaliha alwarifa lahafati dhulami wal udwan hatta taghayyara majra al ahdathu wa tahawwala khatt at-tarikh. Yace a sanadiyar wannan tsiro Ya zama cewa mutane musulmai suka samu a ƙarƙashin inuwar wannan itaciya, suka samu wato inuwa wadda ta zama dalilin abubuwa suka canza, kuma gabaki ɗaya tsarin tarihi gabaki ɗaya ya canza gaba ɗaya. Ma'ana sanadiyar waɗannan bayan Allah da suka musulunta ya zama cewa komai ya zo ya abin nan ya canza. Wa kana min hikmatihi sallallahu alaihi wasallam idza ma kana yalqa min ahli makkata min at-takdhibi was-saddi an sabilillahi annahu kana yakhruju ila al-qaba'ili fi dhulamil layli. Yace yana daga cikin hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza ma yalqa, wajen fuskantar, wajen tarbar abin da yake fuskanta na cutarwa da ƙaryatawa da kangewa akan hanyar Allah daga mutanen Makka, annahu kana yakhruju ila alqaba'ili fi dhulamil layl. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani dabara da wata hikima na fita, sai ya bari dare yayi, sai ya bi, yana bi kabilu kabilu daban-daban daban-daban, yana zuwa a asirce yana masu wa'azi, hatta la yahulu bainahu wa bainahum ahadun min ahli Makka. Ya ɗauki wannan matakin domin kare ya zama cewa ya samu wani cikas ko kuma wani daga cikin kafiran Makka ya zo ya shiga tsakaninsu ya ce masa, a abin da ya ga maku ɗin nan kai ƙarya ne, kai sihiri ya riƙe ko wane ne. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dabaran fita cikin dare, yana saduwa da kabilun nan daban-daban daban-daban, yana masu abin nan wa'azi. Kaga tsari da hikima da basira irin ta wa'azi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya za ka ga cewa ita kanta da'awa ɗin nan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wato karanta ta ma ake a matsayin abin nan specialization. Mutum ya digiri a da'awa, ya digiri har doctorate ke a da'awa. A universities na musulunci za ka ga har da kulliyatu da'awa, faculty na musamman wanda yake kulliyatu da'awa. To shi ya sanya dole ne mutum wanda ke kiran mutane zuwa ga Allah, to sai ya yi ƙoƙari ya samu wasu matakai da wasu dabaru da wasu hikimomi wanda zai kira mutane zuwa gare shi. Ba ka iya tilasta mutane, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu wal azab al akbar. Saboda haka ba zafinka ne zai sanya mutane su musulunta ba. Ka gaya ma mutane zance mai kyau, zance mai hujja, wanda yake wani lokacin ma baka da bukatan ka karanto wa mutane aya ko ka karanto masu hadisi. Misali zaka ba su na hankali, na ƙwaƙwalwa, wanda yake wannan misalin zai nuna masu cewa gaskiya abin da suke kan shi bata ne ko kuma shirme ne. To saboda haka kun ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa, kaga da in ya ga dama zai iya me, ga mutanen na Makka suna zaune ya je ya kira, amma me bai yi wannan ba. Saboda haka nan yanzu mai kiran mutane zuwa ga Allah, duk abin da ya ga cewa zai iya zama masa cikas, to sai ya ƙoƙari ya ga cewa ya ba wannan abun baya ko ya cire wannan obstacle din, sannan ya ci gaba da da'awansa. Amma mutum ya san cewa akwai matsala, sa'an nan ya je ya ta abin nan, sai ya ƙara kora mutane daga abin da yake kiransu zuwa gare shi. Fa kharaja laylatan wa ma'ahu Abu Bakr wa Ali. To a irin wannan fitan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi a wani dare, sai ya fita yana tare da Abubakar da Ali, Allah madaukin sarki ya da su. Famarra ala manazili Dhuhlin wa Shayban bin Thalab. Saboda haka sai ya bi ta kan wato gidajen wasu kabila da ake ce ma Zuhul da Shayban bin Thalaba, wa kallamahum fil islami, ya je masu magana, ya masu wa'azi, ya ja hankalinsu zuwa ga musulunci. Wa qad darat baina Abi Bakrin wa baina rajulin min Dhuhlin as'ilatun wa rududun tarifatun, wa ajaba banu Shaybana bi arjal ajwiba. Ce kuma tattaunawa ta gudana tsakanin Abubakar radiyallahu anhu da wani daga cikin Mazajen wannan kabila ta Zuhul. As'ila, tambayoyi da amsa. Yana tambaya yana bashi amsa yana gamsar da shi, yana tambaya yana bashi amsa yana gamsar da shi. Wajaba banu Shayban bi arjal ajwiba, kuma suka amsa da wato kyawawan maganganu, ba su tawaye ba, ba su faɗi miyagun maganganu ba. Ghaira annahum tawaqqafu fi qabul al-islam, sai dai duk da wannan tattaunawa da aka wanda yake gasu sun gamsu kamar za su karɓi musulunci, amma tawaqqafu, sai suka cirje dai, suka ƙi abin nan karɓar musulunci. Thumma mar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi aqabat Mina. Sannan manzo sallallahu alaihi ya wuce ya zo Aqaba na Mina. Aqaba inda wannan take, inda jamra kenan ko inda ake jifa jamra, Jamratul Aqaba. Kun san cikin jamrorin inda ake jifa shedan akwai wurin da ake cewa Jamratul Aqaba. To ya zo wannan wurin, fa sami'a aswata rijalin yatakallamuna, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ji sautin wasu mutane suna magana, suna tattaunawa. Fa amidahum, sai ya fuskance su, ya je wurin su, hatta lahiqahum, ya je har ya same su inda suke. Wa kanu sittatu nafarin min shababi Yathriba, su mutane ne su shida ne daga matasa na samari wannan suka zo daga Yathriba, daga Madina. Kulluhum min al-Khazraj, dukkan su yan kabilan Khazraj. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafi magana da su, ga sunayensu. As'ad bin Zurara yana daga Bani Najjar na kabilan Khazraj, da Auf bin Harith bin Rifa'a bin Afra, shi ma daga Bani Najjar na Khazraj, da Rafi' bin Malik al-Ajlan, shi ma daga Banu Zuraiq, su ma Khazraji ne, da Qutbatu bin Amir bin Hadida, shi kuma daga Bani Salama, su ma ɗan Khazraj, da Uqba bin Amir bin Nabi, shi ma ɗan Khazraj ne daga Bani Haram bin Ka'ab, wa Jabir bin Abdullah bin Ri'aq, shi kuma daga Bani Ubaid bin Ghan, su ma da duk ‘'yan Khazraj ne. To ya samu waɗannan matasa su shida. Wa kana min sa'adati ahli Yathriba annahum kanu yasma'una min hulafa'ihim min al-yahud, min yahud al-Madina. To sai ya zama cewa yana daga cikin babban rabo da mutanen Madina suka samu na cewa su waɗannan su mutanen Madina sun kasance suna jin gori daga Yahudawan Madina, suna jin labari daga Yahudawan Madina cewa idza kana bainahum shay'un, Yahudawa sun kasance suna tsoratar da su, suna masu gori idan wani abu ya shiga tsakaninsu na wani rashin fahimta, sai su ce masu mai inna nabiyyan min al-anbiya'i mab'uthun fi hadha az-zaman sayakhruj, cewa akwai wani annabi wanda za a aiko shi a wannan zamanin, zai zo kuma zai bayyana. Fanattabi'uhu, za mu zo mu ne farkon wanda za mu bi shi, wa naqtulukum ma'ahu qatl adin wa iram. Idan ya zo muka yi imani da shi, muka bi shi, za mu samu ƙarfi a ƙarƙashin jagorancin shi, za mu yaƙe ku, mu karkashe ku irin kashin da Adawa da Iram suka yi. To haka Yahudawa suka kasance suna gaya ma mutanen Madina. To su kuma ya zama cewa su a tunanin Yahudawa iyakar tunaninsu ya ƙare cewa tabbas annabin nan daga cikinsu zai fito, saboda su suna ganin a duniya babu mutane maɗaukaka masu daraja masu matsayi kamar su har kawowa yanzu. Bai Yahuda yana ganin ka a matsayin dabba ɗari ɗari irin naka, ɗari kai ire-iren ka mutum 100 bai kai daraja mutum ɗaya ba nasu, haka suke gani. To shi ya sanya ko Falasɗina da suke kashewa dabbobi suke ce masu, suna kashe dabbobi ne. Shi ya sanya ba sa jin ko kaɗan, ba sa jin cewa wai wani ma laifi suka yi don sun kashe Dan sun kashe Falastina ko kuma sun kashe wani wanda ba Yahude ba. To sun kasance duk lokacin da wani abu ya shiga tsakaninsu da mutanen Madina, su Khazraj ɗin nan ko kuma su Aus, sai su yi masu gori cewa me, ai ku bari dai tukunna, ku bari ku gani, akwai annabin da zai zo na ƙarshe. Idan annabin nan ya zo, za mu bi shi, za mu yi imani da shi, kuma za mu yaƙe ku, ya zama cewa mun kakkashe ku. Haka suka kasance. Amma da annabin ya zo, me suka yi? Sai kafirce masu. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da abin da suka tabbatar, suka sani, suka amince, sun yadda da shi tun kafin ya zo, lokacin da ya zo masa sai me? Kafaru bi, suka kafirce, tun da ba daga cikinsu ba ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ba shi ba ne ba. Falamma lahiqahum, lokaci yayi ko? To ina ga bari mu tsaya nan, bari mu tsaya nan. Insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba, mu ji me ya faru tsakanin su waɗannan matasa su shida da waɗannan da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya daɗin tsira da manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya daɗe sabon sa gabaki ɗaya. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin koyi da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana gafara. Allah tabaraka wa ta'ala ya amintar da mu, ya tsare mu. Allah ya mana maganin dukkan maki na ciki da na waje. Allah madaukin sarki ya sa mu cika da imani. Allah madaukin sarki ya ji kan mahaifanmu da dukkan musulmai waɗanda suka riga mu. Allah ya tsare mana ƙasar mu da jinananmu da addininmu da dukiyoyinmu da dukkan abin da muka mallaka. Allah ya ƙara mana ilimi da aiki da shi. Allah ya mana albarka da zuriyarmu. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya sa mu zama shiryayyu masu shiryarwa, ba batattu masu batarwa ba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.